Koren Tura littafi na 38, ci gaban labarin namu. Ko da suka shiga jirgin, Daddy ya samu wuri ya zauna gefe can gaba kaɗan da su, su kuma suka zauna bayan Daddy. Sai da jirgin ya fara tafiya UE ya kalli Gimbiya ya ce, "Babe, zan je gun Daddy, ki zauna nan har na dawo, okay?" Ya faɗa yana kallon ta. "Okay," ta ba sa amsa. Kiss ya mata a forehead sannan ya miƙe. Daddy kuwa yana can ya faɗa tunani, haka kurum yake jin sa a cikin damuwa. Jin mutum ya zauna kusa da shi ne ya saka shi kallon gefensa. UE ya gani. "What about if I check everything that had happened in your part?" Ya faɗa tare da buɗe system ɗin. Daddy bai yi mamakin abin da ɗan nasa ya ce ba, domin ya san zai aikata fiye da hakan ma. Na yi jiran amsar bai jira amsar Daddy ba, ya shiga CCTV ɗin tare da danna part ɗin Daddy tun daga ranar da ya saka abin har kawowa yau. Babu abin da ba a nuna ba. Fice da shigen Hajiya Firdausi gidan da turaren da ta yi ta yi da surutan da take da takardun da ta je ta ɗauko da kalaman da take, babu abin da ba su ji ba, ba su gani ba, har da maganganunsu da Hajiya Firdausi da surutun da take bayan sun gama kowace waya. Kan UA sai sara masa yake sosai, idon sai yayi jajir da alama allurarsa ce take shirin tashi. Shi kuwa Daddy mutuwar zaune ne yayi, jin komai yake kamar a mafarki. Wai Firdausi za ta yarda ta kashe sa, ta kashe ɗansa, sannan kuma wai Amir ba ɗansa ba ne. How come? Yake faɗa a zuciyarsa kafin ya ce, "Is that the reason why Sunshine called for us? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No Daddy, that will not be the reason. Miye to haɗinsa da Amir ɗin? Daddy, I can't believe wai a ce Amir ba jini na ba ne. No," ya faɗa cike da ƙaraji wanda Amira da ke zaune sai da ta zabura. "Daddy, Amir is my blood brother. Dukkaninmu kai ne ka haife mu," UA ya faɗa jikinsa na ciccira, wanda shi kanshi Daddy ya tsorata da ganin yanayin da UA ɗin ya shiga. Shi wallahi ya riga ya yarda cewa Amir ba shi ne ya haife sa ba, domin kuwa ita ce da kanta ta faɗa. Duk da yana cike da baƙin ciki da nadamar sanin Firdausi, hakan bai hana sa shiga tashin hankali ba ganin yanayin UA. "I swear Daddy, if that happens cewa Amir ba blood brother ɗina ba ne, sato sa Firdausi ta yi, wallahi Daddy sai na kashe Firdausi da hannuna. Daddy, I swear I will kill her." Ya ƙara faɗa cikin ƙaraji kafin lokaci ɗaya ya sume saboda baƙar zuciya. Hankali a tashe Daddy ya da yake zaune tare da cewa inna lillahi, ya miƙe zaune tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wace kalar musiba ce nake gani?" Amira bata ma san ta ƙaraso wurin ba. Kuka ta fashe da shi tare da girgiza UA, amma ina, zuciya ta shiɗe sa. Cike da tashin hankali Daddy ya yi wurin pilot. Ganin su biyu kawai ne kuma su ke tuƙin jirgin, ya dawo ya ciro water tare da buɗe bottle ɗin ya ɗiba ya watsa masa, amma ko gizau bai yi ba. Ƙara zuba masa ya yi shiru. Ita kuwa Mira kuka kawai take. Wayarsa ya ciro tare da kiran Hajiya Fatima ya sanar mata da halin da ake ciki, domin sosai ya yi ta maza ya dake zuciyarsa ya tsaya ya mata bayani. Ta shiga tsananin tashin hankali jin abin da ke faruwa. Ka saka matarsa ta rungume sa a jikinta tun da ka ce kuna tare, Mommy ta faɗa tare da kashe wayar. Fashewa da kuka su masu twins da ke kusa da ita wanda suka gama jin komai, domin in dai suna kusa da ita Daddy ya kira to hands free take saka wayar. Ita fa ba faɗuwar Umar ko shiɗewarsa take kuka ba. Domin yana yin haka tun yana yaro idan ransa ya ɓaci saboda muguwar zuciya bata taɓa faɗa wa Adewale ba ne. Tashin hankalinta biyu ne. Ɗaya, ɗanta da mijinta da Hajiya Firdausi ke harin rayuwarsu. Na biyu kuma Amir da ya ce wai ba su suka haife sa ba. "Mummy, yanzu ya brother zai tashi? Zai tashi?" Mardiya ta faɗa tana kuka. "Insha Allah zai tashi," Mummy ta faɗa tare da ci gaba da yi masu booking ɗin flight zuwa Ghana hannu na rawa. "Mummy, yanzu yaya Amir ba yayanmu ba ne?" Mardiya ta faɗa tana kuka fitar hayyaci ita ma. "Yayanku ne sweetheart, ku daina kukan nan, ku tashi ku shirya mu tafi Ghana." Abin da Hajiya Firdausi ta ce A yi aka yi, domin kuwa mintuna 4 Mira na rungume da UE tana kuka, sai gashi ya ja numfashi. Ai kuwa ta ƙara rungume sa tana ƙara sautin kukanta na murna ya tashi. Alhamdulillah Daddy ya faɗa wanda yake zaune yana mamakin yadda Firdausi ta san da wannan case ɗin na sumansa amma bata taɓa faɗa masa ba. Da yake ba shine damuwarsa ba a yanzu, shi yasa ya ajiye sa gefe ya je ya zauna tare da miƙewa zaune. UE ya yi bayan Mira ta sake sa. Kansa ya ji yana sara masa, ya jingina da bayan kujerar jirgin. Sannu Daddy ya masa. Mira kuwa sai kallonsa take, lumshe idanunsa ya yi har suka kai ba wanda ya ƙara cewa uffam. Iso aka yi masu har part ɗin Sunshine da yake ya ba da umarnin idan sun zo a shigo da su saboda babu wanda ya san fuskar Mira balle a gane ta. Zaune suka same sa shi da Rashid, sosai ya samu lafiya ganin abin da ya daɗe yana roƙo ya bayyana. Kaso 70 na ciwon sa ya ragu sosai a sanadiyyar bayyanar Amir. A gudu Mira ta je ta rungume Sunshine, shi kuwa sai dariya yake yana faɗin, "Farida, za ki iyar da kashe ni fa. Kin ga kin yi nauyi da yawa." Turo baki ta yi tare da cewa, "Daddy, yau ka ga damar bari na zo?" Murmushi ya yi kawai tare da amsa gaisuwar da Daddy da UE ke yi masa. Ya ce, "Ku zauna." Zaunawa suka yi dukkaninsu zuciya a cunkushe. Sakawa ya yi aka gabatar musu da kayan ciye-ciye amma dukkaninsu babu wanda ya kalla. Mira kuwa miƙewa ta yi ta shiga zagayen falon tana dube-dube domin wannan ne karo na farko da ta taɓa zuwa gidan uban nata. Daddy kuwa sai buɗe ido yake ya ga inda zai ga Amir ya fito. Shi kuwa Amir farkawarsa kenan ya gansa cikin wani ɗakin, a zabure ya miƙe zaune tare da ɗaukar rigarsa ya saka. Mamaki ya cika sa maganinsa da yayi babu riga. Fitowa ya yi domin gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi, gida yake buƙatar zuwa. Yana fitowa idonsa suka sauka ya sauka kan su UE da Daddy. Mamakin ganin su ya kama sa. "Daddy brother," ya faɗa tare da ƙarasowa falon wanda ko kallon Sunshine bai yi ba wanda ke masa magana. "Daddy, ku tashi mu bar gidan nan, wallahi mutumin nan ban yarda da shi ba. Daddy, mutumin nan ban yarda da shi ba," Amir ya faɗa yana kallon Daddy. "Brother, wallahi ku saka bincike akan mutumin nan. Ban yarda da shi ba." "Amir, ya kamata ka natsu ka san da wa kake magana," Rashid ya faɗa yana kallon Amir ɗin. Wanda ya haka wanda kake cewa baka yarda da shi ba shine mahaifinka, domin maganin da aka sa maka na bacci domin a ɗibi jinin ku ne a yi DNA test. Kuma ga result. Dr. Rashid ya taso ya miƙa wa Amir takardun wanda take Daddy da UE suka shiga shock. Duk da sun ji magana makamanciyar haka amma ba su taɓa zaton abin haka yake ba. Mira kuwa bata ma san ta kawo falon ba sai ganin ta ta yi gaban Dr. Rashid tana kallon bakinsa. So take ta fahimci me yake faɗa domin dai ta kasa gane abin da yake cewa. Tarƙashi. To masu saurare na, ni ko na ce bari na dakata a littafin ma'ana sai mu haɗu a littafi na gaba. Me zai faru? Me kuke tunanin zai faru a wannan gaba? Ku dai kasance tare da bibiyar wannan littafi domin ganin ƙarshen shi ko kuma domin a kawo ƙarshen shi tare da ku duk da ya kusa ƙarewa. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da kuma like. Bye.